Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki assalam.
DJ, bismillah.
Ai ke ce malaman mu, ke kamata yanzu masu kallon ki ki dan faɗakar da su ga wannan watan azumi mai albarka.
Gaskiya.
To shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Maryam.
Sannan
Ina yi maku fatan alkhairi ga wannan wata. Yau dai muna kusan cikin muna azumi 12. To Allah Ubangiji, yanda muka ga farkon shi, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya.
Amin.
Amin.
So dan Allah mutane, ina so in nusar da mu wa'yansu abubuwa da dama da muke losing, wanda ba mu fahimtar menene a ciki, majority ga mu mata. Da zaran azumi ya tashi, sai ki ji wata tana miki magana, ai ita ba za ta yi azumi ba, ulcer. Kai ki tunanin ulcer nan fa, ki tunanin haɗuwarki da ubangijinki shine kadai abin da zan iya faɗakar da mu. Wai sai ki ga mace ta kulle kanta a ɗaki da 'ya'yanta, ta san ciwon kanta, wanda idan an kai ta ma ɗakin miji za ta yi aure, za ta zauna da mijin, ko kuma wata ma ta haihu sai ki ta zauna da yarinyanta suna cin abinci a ɗaki a watan wata. Ki duba wata nawa muke ɗauka, Allah ke bamu watanni da dama cikin watanni Ko to a ce wata ɗaya da Allah ya cire mana mu mai ibada, wannan watan ne duk abin da muka roki Allah, Allah zai biya mana bukatun mu fa.
Taƙaita.
Amma san ba mu fahimtar haka, sai a dinga tunanin ayan an yi za a rame ko wani abu zai ragu a jikinki. Ba haka bane. Kina azumin, kina ƙara kusantar ki da ubangijinki yana ƙara. So ku yi haƙuri, bani da Hausa sosai.
Ai na ga alama.
Kina ƙara kusanta kanki ga ubangijinki. To ni dai zan ba da shawara, dan Allah dan Annabi, mata mu san ciwon kanmu. Kar ki je wai a'a mijinki zai ƙara miki kishiya, ko kuma kina neman wani abu a wurin Allah, ko kuma wani abu ne makamancin haka kike nema. To ki kusanta kanki ga Allah a cikin wannan watan da muke ciki. Muna cikin wannan lokacin, ki kusanta kanki ga ubangijinki. Wallahi in Allah ya da idan ai mijinki yayi niyan ƙara aure, wancan ba alheri bane, sai ki ga Allah ya juya maki da musanya alkhairi, sai a kawo miki wanda za ta zauna ta zama kamar kanwa a gare ki. So idan kuma kina neman wani abu, sai ki roki Allah, ki tashi cikin dare, wata kina nafila kaza kaza. A wannan watan shine mafi a'ala da zaki tashi ki addu'a, Allah ya amsa nan take. To dan Allah dan Annabi mu dan kiyaye, mu ƙara kiyayewa. Kake tunanin ai da ke yanzu da ni da nake azumi da ke da ba kiya yi, idan aka sha ruwa fa mun zama ɗaya.
Hakan.
Ko Malam Dize?
Gaskiya ne wannan ma.
Aka sha ruwa mun zama ɗaya. To dan Allah dan Annabi mu dinga kiyayewa.
Ai sheki.
Dan Allah mazan ma haka.
Ko
Kaɗan.
Maza aiki banni da su, maza ni zan da gargaje su. Tunda kin da gargaji mata akan su dinga yawanci su ba sa azumi, za su fake da ulcer. To
Wasu ma sai kiga da an shiga toilet an ɗauki azumin fa, wasu an shiga toilet sai a ɗauki ruwa buta a sha.
Kuma dai haka ba tsari.
A share baki, kuma ba shi da kyau.
Ba mutunci bane.
Ba mutunci bane. Kina zuwa kina ma kanki ne.
Yau wato masu kallon mu, Masu sauraron mu, kun ji bayanin da ta yi.
Na.
Malama Ummi ta faɗi magana akan mata, to ni zan yi magana akan maza, abubuwan da maza suke yi ba sa kyautawa, musamman a ce yau ya kamata a ce idan kana azumi akwai abubuwan da ya kamata kai karan kanka a ce ka killace su kuma ka kare kanka daga kan wasu abubuwa kamar guda 5 zuwa 10. Musamman aka ce ko aure kake da shi, bai kamata a ce ka kusanci wannan azumi, haka ne?
Wannan gaskiya ne.
Sannan bugu da ƙari akwai abubuwan da kai karan kanka in kai sa ka san baka kyauta wa kanka, ko ba haka ba? Don haka dan Allah maza da yaro ko babba, mace ko namiji. Amma fa ina da tambaya, malama, a wajen ki.
To ina jin ka, faɗa.
Akwai wata tambaya da wani aboki na kira ni ko shekaran jiya ne ko jiya ne, yake cewa da Allah bai sani ba. Nace to ni ma dai zan tambaya sannan in ba shi amsa. Kwantawa ya jiya da daddare, to da garin Allah ya wa irin yayi wanki ya gari, sai ya ƙara kwanta da rana, sai ya mafarki. Sai ya ce to shin wai azumin shi yana nan ko ba wannan azumin? Nace ni da gaskiya a yanda na sani ba azumi.
Gaskiya idan mazi ne ya fita a jikin shi, yana da azumin shi na nan, sai ya je ya ɗaure. Amma idan mani ne ya fita a jikin shi, tsakanin da Allah ba shi da azumi. A iya nawa ɗan fahimtar da malamanmu suka fahimtar da mu kenan. Mani ya fita a jikinka, baka da azumi. Mazi idan ya fita a jikinka, zaka iya ka je ka ɗaure, azumin ka na nan.
Dama tambayar da ni ma yana gaya mana ce gaskiya ba ka da azumin, Allah kai mu bayan sallah ka rama azumin ka guda ɗaya, tunda ba kana sane bane ba.
Tunda ba Yawwa, gaskiya.
Mafarki ne ko in ce sharrin shedan ne kawai.
So.
Ga matan ma, ga ma'auratan ma da suke nan, ka gan a'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana idan yayi alola yakan sumbaci matan shi. A'a, soyayya ce tsakaninka, kai baka kawo wani abu a ranka ba, amma san da yin soyayya nan da ke tsakaninka da matarka, zaka fita ofis ko wani abu, zaka iya sumbatar matarka, amma zaka iya kuyi mu'amalan aure da daddare. Amma idan aka ce gabanin sahur zuwa an yi sallah har zuwa rana, baka ba kusantar matarka.
Concluding.
To dan Allah dan Annabi mu kiyaye, mu kiyaye yan uwa, dan Allah mu ƙara kiyayewa.
Fatan a sha
A sha ruwa lafiya.
Masha.